جعل الموت راحة للأبرار، وينقلهم به من دار الهموم والغموم والبلاء والأكدار، دار النصب والآلام والأسقام والأخطار، سجن المؤمنين وجنة الكفار، إلى دار الراحة والسرور والفرح والاستبشار، دار فيها ما تشتهيه الأنفس وتلظ الأعين وتختار. سبحانه من إله عظيم يخلق ما يشاء ويختار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها الفوز والنجاة من النار. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا في سبيل الله في اليسر والإعسار، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, littafi na al'imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala, wanda a satin da ya gabata ba mu gushe ba fil bab التاسع والثلاثون من أبواب هذا الكتاب, babi na 39 daga cikin babubukan wannan littafin, wanda malam ya mai take da babu haƙƙil jar wal wasiyyati bihi. Wannan babin zai yi bayani game da haƙƙi na maƙoci, haƙƙi na maƙoci da kuma wasiyar da Allah ya yi game da a kyautata ma maƙoci, kuma da wasiyar da annabin tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi a cikin sunnoninsa ingantattu game da wasici ga shi wato maƙoci. Babu ko shakka, kamar yadda malaman lugha suke fassara kalma ta aljar, kamar irin Fairuz Abadi rahimahullahu ta'ala da kuma al'imam Ibn al-Athir rahimahullahu ta'ala, kamar yadda ya zo a cikin Annihaya fi Gharib al-Hadith wal Athar, haka ma da cikin Mu'jam Maqayisul Lugha, bal daga cikin sharhuka na Riyadus Salihin, kamar Bahjatin Nadirin, sharhi na Riyadus Salihin, littafi na Salimul Hilali, ɗalibin Albani rahimahullahu ta'ala, da kuma Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala a cikin sharhi Riyadus Salihin a juz'i na 3 shafi na 199, da Sheikh bin Abdullah bin Abdullah bin Abdul Aziz, Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz ya ambata shi ma a cikin sharhi Riyadus Salihin a juz'i na farko shafi na 499, wato ƙarshen wannan juz'in na farko, suke cewa aljar shine almulasiq bi baitik, wanda ya kasance yana da kusanci da gidanka, wanda ya kasance yana da alaka da kai ta gida, shi ake kira da aljar, makwabci, wanda muke kira da Turanci da neighbor au neighbor, despite of the pronunciation. So wannan babin zai yi bayani game da shi, wasici da Allah ya yi da a kyautata mushi, wasici da Annabi Muhammad ya yi da a kyautata mushi. Kasantuwar wannan zamanin da muke rayuwa a cikin shi, babu ko shakka haƙƙi na makwabci ya kasance ba a bakin komai ba. Mafi yawancin mutane ba su san kima da haƙƙoƙa da ke a kansu ba game da maƙwabtansu, maƙwabtan da ya kasance sun haɗa gida ɗaya tare da su, maƙwabtan da ya kasance suna da maƙwabtaka ta fuskar gidaje, maƙwabtan da ya kasance musulmai ne ko ba musulmai ba, waɗanda ya kasance suna da alaƙa da su ko ba su da alaƙa da su. To ka sani ya inganta a sunnar Annabi Muhammad.
Maƙwabcinka yana da haƙƙi a kanka mai girma, babu ko shakka. Wanda kamar yadda malamai suka yi bayani, al'imamun Nawawi ya fara da aya da ke cikin Suratun Nisa, aya ta 36. Malam ya ce, ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahib bil janb wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum. Allah Maɗaukaki ya ce, wa'budullaha, kuma ku bauta wa Allah. A'zamu ibadatillahi subhanahu wa ta'ala an ya'budu al-insanu rabbahu jalla fi'ila biduni an yushrika ma'ahu ghayrahu fi ibadati. Allah Maɗaukakin sarki ya fara da abun da ya umarci dukkanin halittu da shi, dalilin halittar halittu a gidan duniya, dalilin samun tsira a gobe kiyama shine bautar Allah wahdahu la sharika la, shi kadai bashi da abokin tarayya, wanda shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki a ƙarshe-ƙarshen Suratul Zariyat da yake umurtar bayi idan ma har ba su san miye dalilin halittar su ba, to shine bautar shi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. So wannan ibadar ya kasance tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifati, tauhidul ittiba', duka ya zamto Allah kaɗai kake bauta, shi kaɗai bashi da abokin tarayya. Wannan ita ce babbar hanyar samun tsira a nan gidan duniya da kuma samun rabauta a gobe kiyama. So ku bauta wa Allah shi kaɗai bashi da abokin tarayya. Ashirku lasghar wa shirku lakbar duka mutum ya nisanta a cikin rayuwarsa, domin ba a samun ibada ta zamto karɓaɓɓiya a wurin Allah sai idan an nisanci haɗa Allah da wani a cikin bautarsa. So Allah ya fara da wannan, sannan ya biyo da wani haƙƙi mai girma bayan haƙƙin shi da haƙƙin annabin shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce wa bil walidaini ihsana, su ma iyaye a kyautata musu, a mutunta su, a darajanta su, a yi biyayya gare su. Wa bidhil qurba, sa'annan da ma'abuci kusanci. Wa bidhil qurba, da ma'abuci kusanci. Wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wal jari dhil qurba, da maƙoci ma'abuci kusanci, wal jaril junubi, da maƙoci manisanci, da maƙwabci na gefe, wa sahibi bil jamb, da kuma aboki wanda ya kasance manisanci ne, da kuma aboki da ya kasance na kusa gare ka ne, wa ibn sabil, da kuma ɗan hanya, wa ma malakat aymanukum, da abunda damammakin ku suka mallaka, in ji Allah madaukakin sarki. Ya fara da waɗannan duka yana mai bayyana mana cewa ka san da cewa ba sallah kaɗai Allah ya umarce ka da yi ba, ba azumi kaɗai Allah ya umarce ka da yi ba, ba fidda zakka kaɗai Allah ya umarce ka da yi ba. Akwai haƙƙoƙa da ke tsakaninka da kai da bayinsa, waɗanda idan har baka saukar da su ba a nan gidan duniya, idan ka haɗu da shi a gobe kiyama, haɗuwar ba za ta yi kyau ba. Mu ji tsoron Allah, duk wanda yake da haƙƙi a kanmu, bayan mun ba da haƙƙin Allah, mu yi ƙoƙari mu ba da haƙƙin shi. Wanda babban matashiya a cikin wannan, ka dubi wannan siyaƙin da Allah ya fara da shi, kamar yadda malaman tafsiri suke ambatawa. Allah ya fara da tsarkake shi da bauta, wanda a duk lokacin da mutum ya zamto ya tsarkake Allah da bauta, shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. So babu ko shakka wannan zai iya bayuwa da mutum ya iya kula da duk wani haƙƙi da ke tsakanin shi da shi da wani wanda ba Allah ba, domin dama haƙƙin Allah ne ke da wahalar bayarwa. So idan ka bayar da haƙƙin Allah, haƙƙin kowa zai zamto mai sauƙin saukarwa ne, mai sauƙin bayarwa ne. Ashe abin da ya sa muke da amradul qulub tatarakamat yani fi qulubina al-yawm, saboda mun kasa bayar da haƙƙin Allah ne. Shi yasa bala'uka suka yawa a tsakankaninmu, shi yasa musubbu suka yawa a tsakankaninmu. Amma al-maslaha al-uzma, idan muna so mu samu, mu ba fara bayar da haƙƙin Allah. Da haƙƙin Allah ya bayar, ya bayi zuwa ga mutane, An saukar da shi, to haƙƙin kowa zai kasance a cikin aminci gabaki ɗaya. Kaga haƙƙin iyayenka, babu ko shakka zaka bayar da shi, domin babu wanda ke mutunta iyaye sai wanda ya san Allah. Babu wanda ke kimanta iyaye musu biyayya sai wanda yake jin tsoron Allah. Wanda baya jin tsoron Allah ba zai ji tsoron mahaifan ne shi ba. Wanda baya jin tsoron Allah ba zai iya biyayya ga mahaifan ne shi ba. Wanda baya jin tsoron Allah ba zai iya saukar da haƙƙin da ke gare shi ba ga makusancin shi, game da marayu, halittun Allah, game da miskinai, game da talakawa, game da makwabta su karan kansu. So Allah ya bayyana mana wannan samun tsira, mu yi ƙoƙari mu kula da waɗannan gabaki ɗaya. Malam ya ce daga cikin hadisai, hadis na 307, wa an Ibn Umar, daga ɗan Umar, wa Aisha, da Aisha, radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yadda, qala, sun ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, ma zala Jibril yusini bil jar hatta dhanantu annahu sayuwarrithu. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin Aisha da Abdullahi dan Umar suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma zala Jibrilu, mala'ika Jibril aminul wahayi, bai gushe ba, yusini, yana mai min wasici, yana mai min wasiya, bil jar, da makwabci, hatta zanantu annahu sayuwarrithu, har sai da na yi zaton cewa zai iya zuwa da aya ko wahayi daga wurin Allah na a sanya makwabci daga cikin waɗanda ke gadon mutum idan ya mutu. Kamar yadda Muhammad ibn Salih al-Uthaymin yake ambatawa, yake cewa hatta zanantu annahu sayuwarrithu, ai hatta zanantu annahu sayunazzilu al-wahyi bi isa, yani bi irth, yani wa bi mirath madha, yani al-jar, har sai da na yi zaton cewa mala'ika Jibril zai sauko da wahayi daga wurin Allah game da cewa idan makwabcinka kai ka mutu zai iya shiga daga cikin magadanka. Amma ba a samu wannan ba a cikin aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani har zuwa lokacin da Annabi Muhammad ya kai a gidan duniya, har zuwa lokacin da wahayi ya riga da ya yanke gabaki ɗaya shi. Amma duk da wannan, me yake bayyana maka? Cewa makwabci na da kima, na da daraja mai girma a sunnar Annabi Muhammad. Haƙƙin shi mai girma ne, babu ko shakka. Kamar yadda a Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake ambatawa a cikin Majmu'ul Fatawa, haka ma da Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala a cikin Sharh Riyadus Salihin, da cewa makwabta sun kasu kashi uku bisa ga bayanin malaman sunna. Akwai aljarul muslim, makwabci da ya kasance musulmi ne. Wannan idan ya kasance makwabcinka ne a gida ɗaya, kuna da kusanci da shi, yana da haƙƙoƙa guda uku a kanka. Na farko, haƙƙul islam, haƙƙi na musulunci, sannan da haƙƙul jiwar, haƙƙi na makwabtaka, sannan da haƙƙul qaraba, haƙƙi na kusanci da yake da kai da shi. So duka ka saukar da waɗannan gabaki ɗaya. Na biyu, a iya samun makwabci da ya kasance as-sahib ne bil jambi ko kuma aljar bil junub ne misali, wanda ya kasance yana da haƙƙoƙa guda biyu a kanka. Na farko akwai haƙƙul aljiwar, na biyu sa'an nan akwai haƙƙul islam, haƙƙi na musulunci. Ga na makwabtaka, sa'an nan ga na musulunci, duka ana so kai ƙoƙari ka bayar da su gabaki ɗaya. Sannan ka iya samun makwabci ya kasance kafiri gare ka, wanda ka ga a iya samun haƙƙi ƙwara ɗaya ke gare ka tallin da shi, shine haƙƙul madha jiwar, na me makwabtaka, li'annahu kafir laysa muslima, kafiri ne ba musulmi bane. Kaga babu wani kusanci tsakaninka da kai da shi illa wannan na me na makwabtaka. Don haka dukkanin su kai ƙoƙari ka saukar da kowanne gabaki ɗaya, saboda Allah madaukakin sarki bai umurce mu game da cuta ba ko da zalunci. La'anna alqa'ida al-kulliyya ta'um dhalik biqawli an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi ahadith as-sahiha. Annabi yake cewa la darara wa la dirar, babu cuta sa'an nan babu cutarwa. Don haka mutum idan ya kasance alaƙa ta haɗa tsakaninka da kai da shi, musulmi ne ko kafiri, kada ka yadda ka cutar da shi, kada ka yadda ka ci haƙƙin shi, kada ka yadda ka ci amanar shi, domin ko da kafiri ne Allah zai fi san mai haƙƙin shi a gobe kiyama. Ballantana wannan da ya zamto musulmi ne ɗan uwanka, Innamal mu'minuna ikhwa, kuna da dangantaka ta addinin musulunci, dangantaka ta imani wadda ta fi ƙarfi fiye da dangantaka wannan ta jini da ke tsakanin mutane a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Bisa ga wannan, a cikin wannan hadisin yana bayyana muna daraja da kima da girma na haƙƙin maƙwabci a sunnar Annabi Muhammad. Malam ya ce wa an Abi Dharr, daga Abu Dharr radiyallahu an, Allah ya ƙara masa yadda, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ya Aba Dharr, ya kai Abu Dharr, idza tabakhta maraqa fa akthir ma'aha. Idan har ka dafa romuwa, idan har ka dafa romo, idan har kai girki, fa akthir ma'aha, to ka yawaita ruwan wannan romon ko ruwan wannan abincin da ka dafa. Wa ta'ahad jiranak, sa'annan ka bibiyar da shi ga makwabtanka. Ai wazzi'hu bi jiranik, baina jiranik, ka raba wannan romon, wannan abincin, wannan naman da ka dafa, da kika dafa a tsakanin makotanki, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wanda wannan yake bayyana maka ɗaya daga cikin haƙoƙan da ke cikin wannan, ya zamto ana kula da haƙƙin juna na maƙwabtaka. Abinci idan ka yi, ka yi ƙoƙari ka ɗan ma wanda ya kasance maƙwabcinka ne, ma qalla minhu aw kathur, komai ƙanƙanta ce, komai yawaita ce, ka samu ka ƴan mushi. Idan kin dafa abinci, ki samu ki ƴan mata. Idan ka dafa abinci ka fidda zakka ne, ka samu ka basu. Idan za ka yi wani kyauta ne, ka samu ka aika musu. Kada ya zamto haƙƙin da ke tsakaninku kaɗai wannan shine a haɗu a masallaci a yi sallah kaɗai tare, wanda mafi yawancin maƙwabta a wannan zamanin haka muka samu kawunan mu musulmai na wannan zamanin. Babu ko shakka wannan ba shi kaɗai ne haƙƙin da ke tsakankaninku ba. Ya zamto a lokacin da ka je na cikin wata damuwa ta abinci, ka taimaka mishi da abin da ya kasance Allah ya yassare maka. Idan ka je yana da buƙatuwa ta magani ko kuɗin magani, ka taimaka mishi. Idan ka je yana da buƙatuwa da kuɗin wato biya ma yaran shi kuɗin makaranta, ka taimaka mishi. Sa su a makaranta ne ka musu wannan fa. Amma babu ku shakka ba ƙaramin kuskure ba ne a sunnar Annabi Muhammad ya zanto makwabcinka ya kwana da yunwa, alhali kai kana da damar da zaka yi toshe wannan aibin gare shi. Ya zanto makwabcinka na cikin tsiraici, alhali kai kana da surar da zaka iya bashi. Ya zanto makwabcinka na cikin wani kunci a cikin rayuwa, alhali kana da hanyar da zaka bi a magance wannan gabaki ɗaya. Mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah, mu kula da haƙƙin maƙwabtaka. Wa fi riwaya lah, a cikin wata riwaya da ta zo gare shi, an Abi Dharr, daga Abu Dharr, yani al-Imam Muslim, qal ya ce inna khalili sallallahu alaihi wasallam awsani, haƙiƙa maji daɗi na, masoyina manzon Allah ya min wasiya, yace idza tabakhta maraqan fa akthir ma'a thumma anzur ahla baitin min jiranik fa asibhum minha bima'ruf. Idza tabakhta maraqa, idan har ka dafa wani romo, idan har ka dafa wani abinci, fa akthir ma'ahu, to ka yawaita ruwan wannan romon, wannan romor, wannan ɗumamin da kake yi, wannan naman da kake dafawa. Thumma Manzur ahla baitin min jiranik, sannan ka dubi wani ahalin gida daga cikin maƙotanka, fa asibhum minha bima'ruf, sai ka dan san musu wani abu da alkhairi cikin wannan abin da ka dafa. Kai wannan, inji manzon Allah, daga cikin haƙƙi ne na makwabcinka a kanka. Wa an Abi Hurairah, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, haƙiƙa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qila man ya Rasulullah? Qal alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqah. Muttafaqun alayhi. Annabi Muhammad ya ce wallahi la yu'min, na rantsi da Allah imanin shi ba zai cika ba. Wallahi la yu'min, na rantsi da Allah imanin shi ba zai cika ba. Wallahi la yu'min, na rantsi da Allah imanin shi ba zai cika ba. Qil, aka ce man ya Rasulullah, waye ya manzon Allah? Qal, yace allazi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, shine wanda makwabcinsa bai amince masharrukansa ba. Wa fi riwayatin li Muslim, a cikin wata riwaya ta al-Imam Muslim, Annabi Muhammad ya ce, la yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Duk wanda makwabcinsa bai amince ma sharrukansa ba, ba zai shiga aljanna ba. Albawa'iq yani alghawa'il wa shurur, sharruka da makirci da yaudara da cin amana. Matsawar makwabcinka ya kasance rayuwar da kuke tare da shi, makociyarki ta kasance rayuwar da kuke tare da ita a gida ɗaya, a ɗaki ɗaya, a unguwa ɗaya, gidanku na da daura da gidajen shi ko gidan shi, ya kasance a halin da kuke wannan rayuwar yana tamanin cewa za ka iya cutar da shi, za ka iya cin amanar shi, za ki iya cin amanar ta, za ki iya cutar da ita, za ka iya yaudarar shi, za ka iya ha'inta shi, ka tabbata baka da imani, in ji Annabi Muhammad. Sa'an nan matsawar halinka ko halinki ya kasance a haka, kika mutu ba za ki shiga ga aljanna ba, in ji manzon Allah. Hadha min qawli alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Magana ce ta manzon Allah, ba son zuciya a cikinta, wahayi ne min indillahi subhanahu wa ta'ala. Don haka mu ji tsoron Allah game da wannan. Makociya nawa ake samu a gida ɗaya a yau da ta kasance tana jin tsoron makociyarta, tana jin tsoron ita ce ke cutarta, wanda cutarwan takan zo ta fuskoki masu ɗimbin yawa da dama. Idan ka dubi rayuwar da muke a wannan zamani, kiyoshi ne makwabtun juna kuke wannan zamantakewar taku a gobe kiyama za a muku hisabi kanta. Kun haɗu a cikin mota ne zuwa wani gari, makwabta kuke. Idan ka cuce shi, wannan zaman a gobe kiyama za a yi hisabi. Makwabta kuke a hostel ɗaya, a jami'a ko a kowace makaranta ce, wannan fa makwabtan juna kuke, a gobe kiyama za a muku hisabi. Makwabcinka ne ga gida ga gida, a gobe kiyama za a muku hisabi. Kasuwa ɗaya kuke, ga shagonka ga nashi, makwabta kuke, gobe kiyama za a muku hisabi. Mu ji tsoron Allah game da wannan. Cin haƙƙi ko zalun na ɗan adam ba ƙaramar musiba ba ce ga bawa a gobe kiyama. Kada ka manta akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad wanda ya inganta a cikin Sahihul Jami' as-Saghir, yana cikin Al-Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, wanda manzon Allah yake cewa ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjala lahu al-uquba fi ad-dunya ma'a ma yudkhir lahu fi al-akhirah mithl al-baghi wa 'uquq al-walidain. Babu wani zunubi da ya fi cancantar a gaggauta yin uquba da azaba ga mai yin shi a nan gidan duniya tare da babban uquba da aka mai tattali a gobe kiyama kamar zalunci da kuma kuntata ma iyaye guda biyu, in ji manzon Allah. Ya ibadi inni harramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Wannan in ji Allah bisa ga harshen Annabi Muhammad. Zalunci haramun ne. Idan Allah baya nufin zalunci ga bayin shi, faman ant hatta turid zulm ibadi, waye kai da zaka nufi zalunci ga bayin Allah? Fattaqillah, ka ji tsoron Allah, la tazlim ahadan fi dunya, kada ka zalunci kowa a gidan duniya. Aba kan aw umma kanat, kowaye a gidan duniya kada ka yadda ka zalunce shi, saboda wannan ba zai mai san maka kyakkyawan sakamako ba a nan gidan duniya, kuma tare da cewa a gobe kiyama akwai narkon azaba, babu ku shakka. A lokacin da ka tsayu gaban Allah, la ummu hunak wala abun wala akhun yu'annisuk aw yafukuk amama Allah jalla fi'ila aw bayna yadayhi subhanahu wa ta'ala. A lokacin da ka tsayu ba uwa ba uba ba ɗa ba mahaifi ba kowa da zai iya cetonka a wannan farfajiyar ta gobe kiyama. Idza ayanta la jam'i yaqi fi arsatil jam'i wala khala wala am. A lokacin da kai duba a wannan farfajiyar ta alkiyama ba kowa, aina almal kul tarka fi dunya, yani ina dukiya babu ta ambata a gidan duniya gabaki ɗaya. Zaka tsaya tadhakkaru ufaka bainar Rahman iryana mustahishan qaliqal ahsha'i hayrana. Ka tuno da tsayuwar da za ka yi gaban Allah Maɗaukakin sarki. Idza ma qala li rabbi ama stahayaita ta'asini wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini. Ka ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Ya Allah, ka ba mu ikon kula da haƙƙoƙa na maƙwabtanmu a nan duniya, kuma ka ba mu ikon ƙarewa da su a gobe kiyama cikin aminci. Ya ku maƙwabta, ku ji tsoron Allah.
Zamantakiyar ku abin tambaya ne gobe kiyama. Miji da matashi makwabta ne, mata da miji makwabta ne, a gida ɗaya kiyoshi makwabta ne. Ku ji tsoron Allah. Idan kai za a zalunce ka, bai kamata a ce kai karama da zalunci ba. Kai haƙuri mana. Allah yana son masu haƙuri, Allah yana son masu yafiya. Ya Allah, ka sanya mu daga cikinsu. Insha Allah ta'ala anan za mu dakata a karatun yau. Kaifa da Allah maɗaukakin sarki ya azurce mu da ziyarar ahadi mashayikhina al-kibar al-fudala al-kurama al-atqiya al-akhfiya, insha Allah ta'ala. نحسن الظن بهم بعون الله جل في علاه، ولكن لا نزكي على الله أحدا في ذلك. وعند هذه الزيارة المرموقة المباركة النيرة الطيبة جاءت مباشرة من بعض منطقتنا هنا في ولاية سوكوتو، حرصها الله جل في علاه وحفظها سبحانه وتعالى. هذه الزيارة زيارة مباركة، وكنا ننتظر هذه الزيارة، وإن كنا في هذا المدرس المبارك نجد مثل هذه الزيارات المباركة من مشايخنا الكبار هنا في هذه الولاية الطيبة المباركة. واليوم بعون الله سبحانه وتعالى الليلة المباركة وجدنا وتشرفنا بهذه الزيارة الإخوانية، الزيارة السنية الدينية السلفية. هذه الزيارة زيارة مرموقة وتشرفنا بها والله العظيم بعون الله جل في علاه. وكنت أشير بذلك كل الإشارة أن هذا الشيخ الذي كان بحذائي شيخ من مشايخي، وأنا أحبه في الله جل في علاه لأنه يحبني في الله سبحانه وتعالى، وإنما كانت هذه العلاقة بيني وبينه من أجل الله جل في علاه. يعني تجمعنا بذلك وتحاببنا وألف الله بين قلوبنا من أجل دعوة السنة، من أجل دعوة السنة. والله ما اجتمعنا من أجل المال ولا للدراهم ولا للنيرات ولا للدولات، لا، إنما لله جل في علاه. ألا هو الشيخ حنبلي. يعني إن هذه النسبة تنسب إلى أحد مشايخنا الكبار السلفيين رحمه الله تعالى، شيخ المحدث الشيخ الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى، وهو الذي كان هنا إن شاء الله تعالى، الذي كان يتأسي به وهو الذي كان يقتدي به في حياته. هذا هو ظننا به إن شاء الله تعالى. ولذلك مباشرة جاءنا زائرة، مباشرة جاءنا زائرة ابتغاء مرضات الله تعالى. وغير أنه جاء من ذلك أنه فقط يعني بهذه الزيارة تأتي بأنه حضر بكتابه، فكأنه يريد يكون من المستمعين للنظارة هنا، ولكن الأمر ليس كذلك. شتان فروق كثيرة بين ذلك. ليه؟ لأنه سوف يقدم لنا أو إلينا، يلقي بعض الكلمات النافعة المفيدة إن شاء الله تعالى. هذا الشيخ الذي كنتم ترونه هنا، بمجرد أن تكون هذه الرؤية، ترى أن هذه الرؤية يعني العلمية، لا تكون الرؤية يعني الجهلية هذه أو الدنيوية، ولكنها دينية، حافظ لكتاب الله سبحانه وتعالى، يعني قارئا له، حفظ القرآن من جلدة إلى جلدة، من غلاف إلى غلاف، كله حفظه من سورة الفاتحة إلى سورة الناس. ما احتاج أن لا أعرفه بذلك، وإن كان ما يحب ذلك. أقول هذه الكلمات الآن ولكنه لا يحب ذلك، يرى بأن هذا المدح سوف يتبختر به في رأسه حتى يجعل رأسه يكون منضخمة في ذلك، ولكن لم يكن ذلك إن شاء الله. أعتصم بذلك لأن الله سبحانه وتعالى يحرسه ويحميه بذلك، ألا يكون يعني الرؤيا في ذلك، يعني تكون الرياء في ذلك أو سمعة. إن شاء الله ما نجد أحدا من هذه الغواغل الشوائب التي تأتي في ذلك إن شاء الله تعالى. وشيخنا الفاضل تسمع، mun samu ziyara ta ni طلاب العلم، أنتم ما تحتاج الترجمة، إيه؟ الترجمة تحتاجون؟ ما تحتاجون ترجمة في ذلك، يعني تحتاجون في ذلك؟ لا، الكل هنا يسمع اللغة العربية إن شاء الله. ليس كذلك مشايخنا؟ والله تسمعون. بارك الله فيكم وبارك فينا جميعا. Wannan ziyarar da muka samu ta sheikhuna ba sai na yi ƙarin bayani a cikin wannan ba. Allah ya ƙara mishi lafiya. Daga garin Yarlaɓe zuwa nan, babu ko shakka ɗaya ne daga cikin maluma na addinin musulunci, ma'abuci sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma abokin gwagwarmaya da da'awa ta yaɗa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Political scientist ne, political scientist ne, kuma sannan hafizi ne ga littafin Allah da sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance salafiyul manhaj ne, aqidar duka ta ahli sunna ce wal jama'a.
Haɗuwar ta kasance ne ta don Allah, ba don komai ba ga baki ɗaya. Ya zo mana ziyara don Allah maɗaukakin sarki. Fa ahlan wa sahlan, marhaban bika ya shaykhana. Allah maɗaukakin sarki ya sadada harshen shi. Sanasma minhu insha Allah ta'ala ba'd al-kalimat an-nafi'a fa nasta'id bidhalik. Tafaddal ya shaykhana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعل عملي لك خالصة ولا تجعل لأحد منه حظا، وانفعنا به يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ثم أما بعد، ‘yan uwa, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ɗan uwa Rufai Ahmad Liman ya gabatar, duk abin da ya faɗi tsakani da Allah, ina roƙon Allah kada Allah shi kama ni da abin da ya faɗi, kuma Allah ya tsare ke ni daga sharrin abin da bai sani ba akan kaina, kuma Allah ya sanya ni cikin mafi alkhairin ga abin da ƴan uwa ba su sani ba. Malam ya faɗi kalmomi a cikin yare na Larabci, da yake ni gaskiya ba ya Larabci ba. Malam ya faɗi ni political analyst nake, to haka kenan wanda a Faculty of Social Sciences na iya Larabci. So gaskiya ni tsakanin da Allah, duk abin da malam ya faɗi, to gaskiya ni ban cancanta ba. Wallahi ni ɗalibi ne daga cikin ɗaliban malam, kuma ɗalibin ilimi nake, ba malami ba. Amma duk abin da ya faɗi, ina roƙon Allah ta'ala shi mishi gafara, shi mana gafara baki ɗaya. Babu shakka wannan ziyara na kawo ta ne wurin malam da kuma yan uwa domin Allah, domin faɗar Allah ta'ala: "Wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya." Allah ya faɗa cewa soyayya ta ta wajaba ga dukkanin waɗanda suka yi soyayya domin na, suka yi soyayya domin Allah, da wani suka yi ziyara domin Allah. To Allah ya sai wannan aiki ya zama karɓaɓɓe, khalisan liwajhillah. Malam ya kalmomi, gaskiya kusan dai ina roƙo Allah, Allah ka shi kama ni da abin da ya faɗi. Ina da rauni ƙwarai da gaskiya. Abin da ya faɗi na malanta da shehanta, tsakanin da Allah shi babban shehi, kuma ni ƙarami ne daga cikin ƙananan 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 almajirai. To kuma malam gashi ya gabatar da karatu wanda yake ko na an ga tsaye, alhamdulillah, game da wannan bab wanda yake na game da abin da shi haƙƙi na maƙoci da maƙoci dan uwansa. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. To ni abin da so in dan yi tsokaci akai game da wannan littafi na babban malamin sunna, Al-Hafizu Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi alaihi. Wato wannan littafi, ƴan uwa musulmi, idan muna bibiyar wato masallatayya na musulmin duniya, za mu ga Allah ya sanya albarka cikin wanga littafi, kamar yadda babban malamin sunna, faqihu sunna, Sheikh Muhammad Salih ibn Uthaymin rahmatullahi ta'ala alaihi yana faɗa game da shi wannan littafi, yake cewa musamman ga mai littafi shine al-Imam An-Nawawi, ya ce Al-Hafiz An-Nawawi. Kaga wannan babban malami Al-Hafiz An-Nawawi, ya ce wannan malami na daga cikin ashabu Shafi'i, yana daga cikin almajirai na Imam Ash-Shafi'i Muhammad bin Idris, Allah kai masa rahama. Yace kuma yana daga cikin waɗanda suka yi kowa soyayya game da ta'alifi a cikin ash-Shafi'iyya, waɗanda ke bin mazhabi na Shafi'i. Sannan na biyu, malami yake cewa wannan malami shina daga cikin akhlasin nas bit ta'alif, wato mutum wanda Allah ya bashi ikhlasi wurin ta'alifi littafinsa, domin ya ce fala takaru tajidu masjidan illa wa yuqra fihi kitabu Riyadus Salihin. Malai ce da kikka samu wani masallaci a duniya a yau, face sai ka samu wannan masallaci ana karatun littafi na Riyadus Salihin. Yace to wannan daga cikin ikhlasin niyya, domin ikhlasin niyya shi ka sa Allah ya sanya aiki na mutum, Allah ya karɓe shi a cikin duniya baki ɗaya. Allah ka ba mu ikhlasi. Wannan malami daga cikin malaman wato Shafi'iyya ne, ko malami ne marubuci wanda Allah ya sanya albarka cikin rayuwa ce. Gaba ɗaya shekara ta 45 a duniya in ban manta ba, amma kuma ka diba yadda ya samu littattafai da ya rubuta waɗanda Allah ya saya musu albarka. Ga wannan littafin Riyadus Salihin min kalami khairul mursalin, wanda yake a cikinsa wani malami muna makaranta ya ce dukkan wanda ɗuwan littafi ya karanta shi daga farko zuwa ƙarshe har ya fahimta yake da shi, ya ce zai zama cikin waliyan Allah. Saboda gaba ɗaya za a train ɗin ka zama mutumin kirki, ka zama salihi, ka zama bawan Allah, ka zama ahli sunna, mabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka malamai sun yi sana'i game da wannan malami, kamar yadda za mu ga akwai malamai da yawa waɗanda suka yabo game da wannan bawan Allah. Akwai wasu halaye guda kusan huɗu Da ya shahara da su, ina son mu ɗo guda mu yi magana akai, duba da lokaci ya tafi. Malam an ba lokaci ko da irin nasaba ti dan karanta nasaba ti da kuma rayuwa ti da kuma yadda ya gwagwarmaya. Na san dai malam ya karanta, amma dai akwai wani daga cikin ɗaliban ilimi ya tambayi malamin mu, ya Sheikh, kaifa uli himmati? Malam, ya zan daga himmata ta neman ilimi? Ya zan zamo ɗalibi na ilimi cikin masu gwagwarmaya wurin ayi karatu? To sai malam yake ce mai, idan kana son ka daga daraja ta himma ka wurin neman ilimi, to ka riƙa karatun tarjama na malamai da suka gabata. To wannan malami, idan kana karatun tarjama ce, zai ƙara maka alhimma al'aliya wurin neman ilimi. Saboda malamai sun ce shina daga cikin waɗanda suka shahara wurin karatu lailan wani haran, lailan wani haran, dare da rana karatu ya kai. Kai ko aure bai samu ba saboda tsabagen karatu, ko aure bai samu ba, bai samu lokacin tsaya ma irin ya tsaya kulawa da iyalinsa ko ya yi aure, babu wani lokaci saboda mai karatu, ana cikin rubutu, ana cikin al'amur bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. To wannan malami na daga cikin malaman da sun shahara da wannan fage. Saboda haka wannan malami Allah ya saya mai rayuwa albarka, wanda yake a taƙaice dai wannan malami daga cikin malaman Ahlus sunna yake, Allah ta'ala ka mishi rahama, wanda shine al-Imamu An-Nawawi, wanda yake malamai suna cewa shine wato Yahya bin Sharf, Yahya bin Sharf bin Murri bin Hassan bin Hussein bin Muhammad bin Jama'a bin Hizam Abu Zakariya. Wannan in ka bibiyo akan nasaba ce kenan, Allah ka mishi rahama, wanda yake ana kiransa An-Nawawi, wanda an haife shi a ƙasar da ana kiransa An-Nawawi ad-Dimashqi, a cikin ƙasa ta Damascus. A can ne aka haife shi, wato a cikin wannan ƙasa ta Nawa, wanda a wannan gari mai suna Hauran a ƙasar Damascus. Wanda yake wannan malami an haife shi a shekara ta 631 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Wato ya taso a cikin gida na ilimi, gidan karatu. Dama Allah ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idhni rabbi. Wato ya taso cikin gida mai tsarki, kakan shi shine kamar wanda a founder na wannan ƙasa ko wannan gari na ainihin Nawa. To sai ya taso cikin gida wanda ya zamo na ilimi, an kula da tarbiyya ce, baba ne ya kiyaye ke shi iya kiyaye wurin neman ilimi. To sai zan tun yana ƙarami baba ne ya sanya mishi wato sun karatu, ya zamo ya shahara da karatu tun yana ƙarami. Allah tabaraka wa ta'ala kai mishi rahama. A wannan gida taso, kuma wannan gida samu tarbiyya a gaban mahaifinsa, wanda daga nan banci ya samu ilimi, ya zamo ya yi karanta suwa a makarantun ne. Daga cikin makarantar da ya karanta su akwai Darul Hadis Al-Ashrafiyya a shekara ta 665, wanda ya fa'idantar ɗalibai da yawa. An fa'idantu da wannan malami, wanda muna roƙon Allah ta'ala ya bashi gidan aljanna. Ya kasance mai ƙoƙari ƙwarai da gaskiya wurin neman ilimi, wanda yake malamai suna gaya mana cewa wannan malami kullun sai ya koyi darasi 11, kuma wai ba wai fanni, a'a, fununin ilm, fanni daban-daban, darussa 11 ka karatu ko da yaushe. Ya je wurin wannan malami ya koyi darasi a ɓangaren abin da shahi lugha, ya wuce wurin wancan malami ya koyi darasi abin da shahi ainihin abin da shahi tafsirin Alqur'ani mai girma, ya je wurin wancan malami. Wannan tarbiyya ce gare mu ɗaliban ilimi, mu yi koyi da wannan bawan Allah, Allah ta'ala ka mishi rahama. Sannan wannan bawan Allah, kamar yadda malami suke ba da bayani akan wato ɗabi'unsa, ya shahara abubuwa kamar haka guda huɗu waɗanda malamai na tarihi suke basuwa. Mutum da wanda ana Allahumma ati nufusna taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Abu na gaba daga cikin ɗabi'un wannan bawan Allah, yana da yawan komawa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Innahu awwab, mutum na yawan koma ga Allah. Inda mun koma ga Allah cikin wannan ƙasa ta Najeriya, a wannan yanki namu na arewacin Najeriya, da Allah ya canza mana yanayin mu, domin Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To wallahi mutum na awwab, mai yawan koma ga Allah subhanahu ta'ala dare da rana. To saboda haka daga cikin abin da ya shahara kina a cikin ɗabi'unsa, Allah kai mishi rahama, mutum na mai yawan wara'i, tsantseni. Wato alwara shine tarku ma yadurruka min umurid dunya, shine alwara, kama qala shaykhuna Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen, shine ka bar abin da zai cutar da kai cikin al'amuran duniya. To mutum na mai yawan tsantseni, Allah ta'ala ka mishi rahama. Sannan kuma abu na ƙarshe shine zahidna, mutum na mai yawan gudun duniya. Wato shi zuhudu yana gaban alwara'u. Saboda haka wannan kalma za mu ɗauka mu yi magana akan ta saboda lokaci ya tahi, game da ainihin abin da muke so mu tattauna akan az-zuhdu fi dunya. Wannan malami Annawawi cikin littafin mai suna Arba'una Nawawiyya, a hadisi na 31.
Ya ruwaito a cikin wannan littafi hadisi da aka karɓo daga Abul Abbas Sahlu ibn Sa'ad As-Sa'idi radiyallahu anhu. Qala jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wato wannan hadisi zai karantar da mu yadda shi malam ya kafa wannan tahiyya ce da sufanci akan gudun duniya da kuma kiyaye ke dokokin Allah ta'ala. To a cikin wannan Arba'una Annawawiyya, hadisi na 31, sai ya kawo wannan ruwaya ta Abil Abbas Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi, Allah ya kara mishi yadda. Yace ja'a rajulun ila nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wurin manzon Allah, fa qala, yace ya Rasulullah, ya manzon Allah, dullani ala amalin idza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas. Yace ya manzon Allah, ka shiryar da ni, ka nuna mini wani aiki, idan ni yi wannan aiki Allah zai so ni, sannan mutane za su so ni. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzo Allah ya ce mai uzhad fi dunya yuhibbuka Allah, wazhad fi ma inda an-nas yuhibbuka an-nas. Rawahu Ibn Majah bi isnadin hasan. Annabi sai ya ce mai, ya kai wannan mai tambaya, dama ya tambaya akan wasu ƙa'idodi guda biyu masu girma. Yace uzhad fi dunya, ka nisanci duniya, ai ar-raghabatu anha, ka kauda kai gare ta, sai Allah ya soka. Sannan wazhad fi ma inda an-nas yuhibbuka an-nas, ka gudani abin da ke hannun mutane sai mutane su soka. To wannan hadisi malamai suka ce, kamar da Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin yace, yana karantar da az-zuhd fi dunya, shine kauda kai gare ta. To yan uwa, menene az-zuhdu? Malamai suka ce az-zuhdu a'la min al-wara. Shi zuhud ga duniya, jama'a, shina sama ga alwara'u, domin az-zuhdu fi dunya shine Allah ya tanawala al-insanu